أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وفرجنا بهم يا كريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا منجا منك إلا إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. بل الإنسان على نفسه بصيرة. صدق الله العلي العظيم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri naku na Abokin Tafiya. Shiri ne da yake ƙoƙarin bayyana ma mai kallo fikira da fahimta ingantacciya ta addinin Musulunci. Shiri ne da zai tattauna akan abubuwa guda shida, wanda insha Allahu ta'ala a ƙarshe zai bayyana ma mai kallo cewa sanin waɗannan abubuwa ɗin guda shida ko kuma maudu'o'an guda shida za su taimaka matuƙa wajen gyara ma musulmi mahangashi dangane da addinin Musulunci ta zama mahanga ingantacciya. Maudu'i na ɗaya, kamar yadda muka sha ambatawa, shine maudu'in ilimin sani, sai kuma maudu'in sanin Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma sanin ɗan adam, sai hikimar kyawawan ɗabi'u da kuma hikimar dokoki, sai hikimar shugabanci da siyasa da gwamnati ga rayuwan ɗan adam, musamman musulmi. A zaman da ya gabata a cikin bahasi na ɗaya, inda muke magana akan ilimin sani, mun yi magana akan hanyoyin, ko kuma mu ce mun yi magana akan muhimmancin shi wannan bahasi ɗin da kuma daraja ta shi sani ɗin namu da muke da shi, wato yaya zai iya bayyana mana haƙiƙa kamar yadda take, babu ƙari kuma babu ragi. Wannan kuma dukkan hanyoyinmu na sani, inda mun yi ishara a zaman da ya gabata cewa wannan daraja ɗin da muka ambata to tana da bambanci. Wasu hanyoyinmu na sani suna nuna mana hanyoyin sani, suna bayyana mana abin da muka sani 100% kamar yadda yake, sanin da babu shakka ko kokwanto a ciki, wato sani na yaƙini. Wasu kuma la, ba sani na yaƙini suke bamu ba, amma suna bayyana mana wani abu da muke so mu sani ko muka sani 80%, wasu kuma 50% gwargwadon hali. Wanda insha Allahu a zaman makinmu da za su biyo da izinin Allah, wannan duk zai bayyana a fili. Ƙarashin bahasinmu da muka faro a cikin wannan nukudar da na gama bayani akan ta yanzu shine cewa babu laifi mu ishara cewa a shi wannan ilimin sani ɗin ya kasu kashi biyu. Wani lokaci muna magana akan ilimin sani a kawai wani ɓangare na ilimi. Wato misali, muna magana akan ɓangaren ilimin tarihi ne. Za ka ga ilimi ne, sani ne, amma wanda mai yana magana ne akan wasu abubuwa keɓantattu da suka shafi ilimin tarihi. Wani lokaci kuma ilimin sani, sanin nan muna magana ne akan ilimin sani amma na likitanci. Wani lokaci kuma muna magana akan ilimin sani amma sani na me? Tattalin arziki. Wani lokaci muna magana akan ilimin sani amma sani na me? Siyasa. Da abin da ke da alaƙa da wannan. To amma mu a binciken da muke yi na ilimin sani, to fa muna magana ne akan hanyoyin sani a suransu ta game gari. Wato duk wani abu da yake ɗaukan sani, to akan shi muke magana. Saboda haka ba muna magana ne akan wani ɓangare na ilimi keɓantacce ba a wannan ilimi na ilimin sani. Wato Ilmul ma'arifa. Ba muna magana ne akan ƙila ilimin addini kawai ba, ko ilimin tarihi, ko ilimin zamani, ƙila ilimin tattalin arziki ko abin da ya kama da wannan. Bala muna magana akan hanyoyin sani bishakalin am, idan ta'abirin ya inganta, wato a surar shi ta game gari. Bayan nan, asalin bincikenmu na ilimin sani da muke magana a nan gurin, ba za mu tattauna ne, ko in ce ba za mu ci gaba da tattaunawa ne a surar shi ta game gari ba kamar yadda muka yi ishara. La, zai bayyana a gaba kaɗan cewa la, muna so mu ɗauki wani ɓangare ne na sani daga cikin ɓangarora na sani da muke da shi, wato ɓangaren sani na addini, wato ilimin addini. Amma me yasa muka ɗauki hanyoyin sani, wato ilimin sani gaba ɗaya muke magana akan shi da sura ce ta game gari? Da dalilin cewa ilimin addinin Musulunci yana da alaƙa da wasu daga cikin hanyoyin sani na game gari. Misali, za ka ga cewa wani lokaci idan muna so mu tabbatar da wani abu a addinin Musulunci, muna amfani ne da hankali. Misali, ilimin aƙida, ilimin sanin Allah, galibi ya fi amfani da hanyoyi na hankali, ko mu ce hanyar hankali, wajen tabbatar da wani abu kafin amfani da nassi, wato Alƙur'ani ko ruwaya. Nassi yana zuwa ne ya ƙarfafi mai abin da hankali ya tabbatar. Saboda haka wannan na ɗaya. Wani lokaci kuma a iliminmu na addini muna amfani ne da tajirba. Muna amfani da tajirba, wannan hanya ce ta sani ita ma, kamar da hankali ɗaya daga cikin hanyoyi ne na sani. Insha Allah zai bayyana a nan gaba kaɗan. Wani lokaci muna amfani da tajirba mu tabbatar da me? Mu tabbatar da wani abu a addinin Musulunci, ko kuma tajirba tana taimaka mana wajen tabbatar da me? Tabbatar da wani abu a addinin Musulunci, ko ba a lura ba. Wani lokaci kuma muna amfani da nassosi ne na shari'a domin mu tabbatar da wani abu daga cikin abubuwan da suka zo a koyarwa ta addinin Musulunci. Saboda haka wannan ne yasa a matakin farko muke yin bincike akan hanyoyin sani, ko za mu yi bincike akan hanyoyin sani a surarsu ta game gari, domin su zame mana shimfiɗa a bincikenmu na addinin Musulunci, ko ba a lura ba. Saboda mai kallo ya iya fahimta cewa karantarwar da muke da ita a addinin Musulunci, wadda ta zo a Alkur'ani da ruwayoyi daga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da abubuwan da ya zo mana na naƙali na tarihi, ko ba a lura ba, da abin da ke da alaƙa da wasu ɗabi'unmu, kyawawan ɗabi'unmu, makoma lahira, da sauran karantarwa da ta zo a ɓangarora mabambanta na rayuwa ɗan adam a addinin Musulunci, mu iya sanin cewa shin waɗanne hanyoyi ne addini ya bi ya tabbatar da waɗannan karantarwa ɗin tashi daga cikin hanyoyin sani. Saboda idan bai iya bayyana ga mai kallo ba, wani zai iya ɗauka cewa wannan karantarwa ɗin da muke da ita ta Musulunci kamar wani abu ne kawai ta'abbudiyan, saboda ya zo a koyarwarmu ta Musulunci a Alkur'ani ko a ruwayoyi muke bi. Amma da za mu koma ma hanyoyin sani na hankali waɗanda dukkan wani mai hankali yake karɓa, to ba za mu iya tabbatar da karantarwarmu ta Musulunci ba. Shi yasa wani zai iya ƙila ya ce ma musulmi, wannan karantarwa ce da ta shafe ku, ko ba a lura ba. Hankali baya karɓan wannan karantarwa taku, misali nake yi, ko kuma wannan koyarwan taku ta saba ma mai hankali, ko abin da ya kama da wannan. Saboda haka muna ƙoƙari ne a cikin wannan bincike da za mu yi ya tabbata cewa la, Musulunci da karantarwar da ta zo a cikin Musulunci ɗaya daga cikin hanyoyi na sani ingantattu waɗanda balma wasu ba su karɓan kuskure, kamar da muka fara ishara a Zamammakinmu da ya gabata, duk da wannan zai zo ya tabbata a lokacin da muka zo wajen magana kan kima na hanyoyin sani. Menene kiman su? Tunda mun ce suna wata hanyar sanin tana bayyana mana abu kamar yadda yake 100%, wata hanyar sanin kuma la 80% taka iya bayyana mana, wata hanyar sanin kuma ma 50%. Shin wace hanya hanyoyin da aka yi amfani da su na sani a koyarwa ta addinin Musulunci, shin ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin a wane kaso take? Da ma'anan cewa shin koyarwar da ta zo mana daga Alkur'ani da ruwayoyi da sauran hanyoyin da koyarwar nan ta zo mana ta Musulunci, shin hanyoyi ne ingantacci 100% waɗanda ba su karɓa kuskure, ba su karɓa cin gyara, ko kuwa a'a suna daga cikin wasu hanyoyi waɗanda la a cikinsu ƙila 80% suna iya bayyana mana abu kamar yadda yake, ko 50% ko kuma la ƙila mu ce 1% ko kuma ma zero misali. Lokacin da mai kallo kuma wanda yake musulmi ya fahimci wannan daga wannan tushe ɗin, babu shakka zai taimaka mai wajen ƙarin imani ne da riƙo da koyarwa ta Musulunci, cewa ashe muna da hujja, muna da dalili, wato karantawar mu ta Musulunci tana da dalili a ilimi wanda yake tabbatar da ita, ba kawai wani abu ne son rai ba, ko kuma wani abu ne ƙila bacci ne, mafarki ne, ko ba a lura ba ya zo da wannan koyarwa ɗin ta addinin Musulunci. Bala da sannu zai tabbata in muna raye, in Allah yadda, a zamammakinmu na gaba cewa la addinin nan na Musulunci yana da hanya wadda ake tabbatar da shi, hanya ingantatta wadda ba ta karɓan kuskure ko shakka ko kokwanto, wanda kuma a duniyan ilimi wani abu ne karɓaɓɓe, a duniyan hankali wani abu ne karɓaɓɓe, ko da kuwa wani ya yi musu ne ko ya kore shi. Amma a hankali karantarwa ta Musulunci wani abu ne da hanyoyin sani suka iya mai tabbatar da shi kuma suke iya mai karɓan shi, ko da kuwa a wurin wani bai karɓi wannan hanyar sani ɗin ba. Amma dai la aƙalla musulmi zai sani cewa e lalle muna da wannan a karantarwa ta Musulunci, wato a hanyar da muka san Musuluncin nan hanya ce wadda ta mai ta inganta. Wannan musamman ɗaliban da suke karatu a jami'a, wannan bahasin yana da ƙima gare su saboda suna cin karo da wasu nazariyoyi, wato wata karantarwa ko kuma wasu bayanai a wasu littattafai na masana, ko ba a lura ba, waɗanda suke ɗaure musu kai, waɗanda wani lokaci suke karɓan karantarwa addinin Musulunci a matsayin ta'abbudi. Wato na'am, ba kuma muna cewa karantarwar Musulunci wai babu ta'abbud a cikinta ba, da ma'anan cewa mai taslim, sallamawa, e wannan kawai wallahi saboda Allah ya ce ne muka karɓa, wa illa wallahi hankalinmu baya iya gano mana hikima da take cikin wannan hukunci din. Na'am, akwai ire-iren waɗannan hukunci a karantarwa din a Musulunci, amma ba duka karantarwar Musulunci take haka ba. Saboda haka wani lokaci mai karatu a jami'o'i in ya ci karo da wasu ra'ayoya na wasu masana, wala Allah zai iya zama cikin ruɗu ko damuwa ko wani kunci, yana jin shi dai a rai ne kawai dai wallahi ya karɓi wannan ne kawai saboda Allah ya ce. Na'am, abu ne mai kyau mu karɓa saboda Allah ya ce, amma zai bayyana mana cewa la bayan Allah ta'ala ya ce, to kuma mai da gaske a hanyoyin bincike na sani na ilimi, ilimi yana ƙarfafa koyarwar mu ta Musulunci. Wato inda muka karɓi addinin mu ɗaya daga cikin hanyoyi ne da suke hanyoyin sani ingantattu waɗanda ba sa karɓan kuskure ko shakka ko kokwanto. Wannan zai bayyana a nan gaba da izinin Allah ta'ala. Saboda haka asalin bincikenmu a wannan bahasi da muke na ilimin sani yana da alaƙa ne da wato karantarwa ta addini, wato ma'arifatu diniya, wato sani na addinin Musulunci. Amma muna bincike ne da suran hanyo a ilimin sani ta game gari, saboda wani lokaci muna amfani da hanyar hankali wajen tabbatar da wata karantarwar mu a Musulunci, wani lokaci hanyar tajriba, wani lokaci kuma hanyoyin naƙali, wato ruwayoyi ko ayoyi da abin da ya kama da wannan. Insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora a inda muka tsaya.
صلوات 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 على محمد. صلوات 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 اللهم صل على محمد محمد وآل محمد. صلوات صلوات على محمد.
Masu kallonmu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na Abokin Tafiya. Muna tattaunawa ne akan wannan hanya ɗin ta wato wannan ilimi ɗin na sani, wato ilimin sani, inda bincike ya kawo mu akan cewa a hanyoyin sanin nan suna nuna mana abu kamar yadda yake ne, illa wasu suna nuna shi 100%, wasu kuma 80 cikin 100, wasu 50 cikin 100 da abin da ya kama da wannan. Inda muka ce kuma in muna bincike a nan ba kawai a ilimin sani ba, muna magana ne akan wani ɓangare keɓantacce na ilimi ba, kamar ilimin tarihi ko ilimin tattalin arziki ko ilimin tsaro ko abin da ya kama da wannan. Bala muna magana akan hanyoyin sani a surar su ta game gari. Sai dai muka ce asalin bahasinmu da manufanmu a wannan binciken da muke yi fa to fa tana da alaƙa ne da ilimin addinin musulunci. Shi muke so mu tattauna hanyoyin da ake tabbatar da wato abubuwan da suka zo mana na sani a addinin musulunci, waɗanne hanyoyi ne muke da su na sani a addinin musulunci. Illa muna bahasi ne a sura ta game gari, shi ma kuma a abin da zai taimaka mana ga wannan binciken namu na tabbatar da hanyoyinmu na sani a addinin musulunci. To a iya wannan kuma suran muke bincike akan me? Akan hanyoyin sani da surar su ta game gari. Muka ce saboda a wani lokaci a musulunci muna amfani da, a ilimin addinin musulunci muna amfani da hankali wajen tabbatar da wata koyarwar mu daga addinin musulunci, wani lokaci tajriba, wani lokaci kuma naƙal, wato ayoyi da ruwayoyi da abin da ya zo a tarihi. Wannan shi a abin da za mu tattauna insha Allahu gare shi a cikin wannan bahasi ɗin a zamanmakinmu da za su zo. Saboda haka natijan da za mu fita da ita a cikin wannan bahasi shine cewa mun zaɓi mu yi bincike akan hanyoyin ilimi a addinin musulunci a surar su keɓantacciya, saboda a me yake da suna, hanyoyin sani a addini su suke gina mana asalin tunaninmu a addinin musulunci. Saboda za ka ga wala Allah wata aya ce ta zo ta ƙara mana abin da hankali yake tabbatarwa, ta ƙara ƙarfafa shi dangane da samuwar Allah ko samuwar annabawa ko mu'jiza ta annabawa alaihimussalam, mu'jizansu, ko ba a lura ba, ko kuma imani da gaibi, ko ba a lura ba, ko kuma bayani kan ruhi, ko kuma bayani kan cewa akwai ƙiyama, akwai wuta, akwai aljanna, akwai hisabi, akwai siraɗi, sakamako da abin da ke da alaƙa da wannan, ko ba a lura ba. Saboda haka tun da addinin musulunci a hanyar sani ita take gina mana wannan fikira ta asasi addinin musulunci, ya zama wajibi gare mu mu yi bincike mu ga waɗanne hanyoyi ne musuluncin nan ya zo mana da su, shin sun inganta a ilmance ko ba su inganta ba? Idan sun inganta a ilmance, menene daraja da ƙima ta waɗannan hanyoyi ɗin a ilmance? So wannan dai duka-duka shine abin da muke so mu tattauna akan gabatarwanmu kan tambayoyi da muka bayyana su akan wannan ilimi na sani, cewa daga cikin abin da wannan ilimi yake bincike akwai cewa shin zai yiwu mu iya sanin wani abu? Idan zai iya yiwuwa mu san wani abu, menene ƙima da daraja ta wannan sani ɗin? Waɗanne hanyoyi ne Na sani a ilimin sani. Sannan kuma menene kashe-kashen waɗannan hanyoyi ɗin na ilimin sani da abin da ke da alaƙa da wannan. So zuwa yanzu da kuma muhimmancin wannan bincike na ilimin sani, zuwa yanzu waɗannan abubuwa guda huɗu da muka yi ma mai kallo a bayani a kansu, mun kammala magana a kansu, wanda kuma yanzu insha Allah za mu shiga a cikin bahasi na gaba. Unwanin bahasinmu na gaba wanda za mu shiga a yanzu, duk da lokaci ba zai ba mu daman kammala shi ba, amma babu laifi mu shiga ko da a matsayin shimfiɗa. Wannan bahasi da za mu tattauna galibi zai yi magana ne akan hanyoyin sani da muke da su, wanda ayan da muka karanta ta Alkur'ani ta balil insanu ala nafsihi basira, cewa ɗan adam shi a kankin kanshi wato masani ne a kankin kanshi, wato ɗan adam ya san kanshi da kanshi kuma ya san me yake ciki, ko ba a lura ba. So hanyoyin sani ɗin nan da muke da su suna da yawa, ko ba a lura ba. Amma mu a nan za mu yi ƙoƙari ne kawai mu taƙaitu da bayani kan hanyoyin sani da suke da alaƙa da wato hanyoyin saninmu na addinin Musulunci. Saboda kamar yadda na yi mana ishara a ɗazu cewa wannan bahasi za mu yi tarkizi ne, za mu fi mai da hankali ne akan abin da ya shahi sani na addinin Musulunci. Duk da cewa muna magana akan sani da surar shi ta game gari, amma a ƙarshe dai za mu dawo mu tuƙe kan magana kan addinin hanyoyin sani a addinin Musulunci da kuma ingancinsu. Saboda haka hanyoyin da za mu fi mai da hankali a kansu su ne waɗannan hanyoyin da ke da alaƙa ta kai tsaye ko kuma ba kai tsaye ba da hanyoyin sani a addinin Musulunci, tare da cewa ba wai su kaɗai ne hanyoyin sani ba waɗanda za mu ambata ba, amma saboda su suka fi alaƙa da hanyoyin sani a addinin Musulunci, to a kansu za mu fi mai da hankali. Kamun mai bayani akan hanyoyin a sani ɗin nan da kuma darajar da suke da ita, ko kuma ce kafin mu yi bayani akan daraja ta hanyoyin sani da yadda suke bayyana mana haƙiƙa kamar yadda take, ya zama wajibi gare mu a matakin farko mu yi bayani akan kashe-kashen hanyoyin sani. Muna da hanyoyin sani guda biyu wanda malaman Musulunci suka yi bayani a kansu. Hanya ta farko ita ce wato hanyar sani wadda take mai halartacciya ga mutum, halartacciya a rayuwar mutum. Wato wani abu ne ka san wannan abun, amma sanin shi yana halarci a rayuwarka, a tare da kai, a cikin ruhinka. Wannan hanya ce ta ɗaya daga cikin hanyoyin sani. Wato akwai wani abu da zaka iya sanin shi, sanin da tare yake da kai a cikin ruhinka, wanda baya karɓar shakka ko kokwanto, kuma tabbataccen sani wanda baya karɓar mai gushewa. Akwai nau'in sani da yake da wannan khususiyya ɗin, yake da wato wannan kamala ɗin da wannan alama ɗin da muka yi bayani, cewa na farko tare yake da kai, baya gushewa, baka shakka a cikin shi, baka kokonto a cikin shi, kuma kana kasancewa mai kana da wannan nau'in sani ɗin. Akwai kuma nau'in sani na biyu wanda la shi ma sani ne, amma ba tare yake da kai ba kai tsaye a cikin ranka ba, la sani ne wanda za ka iya sani ne ta wasu hanyoyi. Na'am, sani ne da za ka iya sani, amma daga wajenka yake zuwa. Babu laifi in buga misali domin yin bayani akan waɗannan hanyoyin sani guda biyu, wato hanya wadda take halarci a rayuwar mutum da kuma hanya da take mai wajen mutum, wato ta wajen shi yake iya sanin wannan abu. Misali, idan ka ɗauki farin cikinka, farin ciki, muƙaddara yanzun nan ni da kai muna, ni ɗin nan ina cikin farin ciki, ko kuma kai ɗin nan mai kallo da kake tare da mu kake bibiya kana cikin farin ciki. Tambaya, wannan farin cikin naka da kake da shi, Tare yake da kai a ranka, a halarce yake a ranka, kana jin wannan farin cikin a ranka 100%, tabbace yake, baya gushewa, ba ka karɓa shakka a cikin cewa lalle kana cikin farin ciki, kana jin farin ciki, baka kokonto akan wannan, ko kuma la akasi ne. Wato zaka ga cewa wannan nau'i ɗin na sani cewa ina cikin farin ciki, yanzu ni ina cikin me farin ciki, zaka ga cewa wani nau'in sani ne da yake me tattare da kai a ranka, a cikin ruhinka, kana jin shi kuma ka san kana tare da shi, baka shakkan cewa kana farin ciki, kana jin farin ciki, kuma baka kokwanton cewa kana jin farin ciki, ko ba a lura ba. Saɓanin me? Saɓanin yanzu waninka da yake farin ciki, sai kaga yana dariya, yana annashawa, sai ce a wane na ga kana dariya, kana fara'a, kana annashawa. Ce eh, ya akai ka gane? Afuwan wane, kana cikin farin ciki? Na cikin farin ciki, ya akai ka gane? Daga fuskarka. Tambaya, wancan farin cikin naka na farko da kai kake jin shi, da wannan farin ciki da ka fahimta daga wani lokacin da ka kalli fuskar shi kaga alamun farin ciki a tattare da shi, ɗaya ne? Kaga suna da bambanci. Saboda haka wancan farin ciki da kake ji da kankin kanka shine malamai suke ce ma ilmul huduri, ilimi ne halartacce a cikin rayuwarka. Wancan farin cikin da ka fahimta daga wani ta hanyar kallon fuskar shi, malamai suke ce mashi ilmul husuli, wato wani ilimi ne da daga wajenka wato ya zo, amma ilimi ne da ka samu cewa wani yana cikin farin ciki. Waɗannan su ne ilmoma guda biyu. Idan Allah ta'ala ya nuna mana a zama na gaba, insha Allah za mu zurfafa bayani a kansu in Allah ya nuna mana zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.